النهار في الفتح لمن أراد أن يذكر أو أراد شكورا. والصلاة والسلام على رسول الله الأمين وعلى آله وأصحابه، وبعد. ينقوى، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 7 ne ga watan Safar, hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1442, wanda shi daidai da 25 ga watan tara shekara 2020. A daidai wannan lokaci wanda Allah maɗaukakin sarki ya ba mu ikon wato jefa wasu kalmomi. Akwai
Ba caji ba.
Ba akwai wasu ɗaya daga cikin manyan dalilan da ya sa na yi ƙoƙari in halatto nan da wuri in samu in yi karatu. Akwai ɗaya daga cikin bayan Allah da ake tare da su, shine area commander Anka, zai aurar da ya sayo a wannan masallaci da ragowar auren 'yan uwa. To ba na zo da wurin ba, ba zan iya samun damar halatta ba, shi yasa na ce bari in yi ƙoƙari in zo da wuri. Abin da nake so in yi magana a kan shi a 'yan nuktotsin da suka rage wanda ba su da yawa na mintocin, abubuwa ne kamar haka. Eh, akwai me? Ƙara na sifikan ko? Ok, to zai rage ko? To ni baran mata haka. A yanzu na san mutane na ji ko? Ana ji yanzu? Abinda nake so in yi magana a kansa shine asbabu fasadud duniya wal akhirah, dalilan da suke sa duniyar mutum da lahirarsa su lalace. Allah ka raba mu da hasara duniya da lahira. Babu mafi taɓewar mutane kuma irin wanda zai miƙe wajen ƙoƙarin gyara duniyar wani, shi kuma ya lalata lahirarsa, shine mafi taɓewa. Na sha faɗa a 'yan kwanakin nan nake cewa akwai abubuwan da ba su da amsa sai sun faru. Yana ciki, kowa a cikin gashi yanzu ya shigo duniya, kuma fita daga cikin ta dole ne. Akwai kuma amsar da babu wani mahaluki da zai iya baka ita. Na farko, yaushe za a fita? Wannan ba shi da amsa sai ya faru. Duk wanda ya ce maka garan da za ka fita daga duniya, ƙarya yake yi, shi ma bai sani ba. Dan Allah ya ce: wa ma tadri nafsun ma za ta gada wa ma tadri nafsun bi ayyi ardin tamut. Abu na biyu, za a fita daga cikinta da imani ko babu imani? To wannan shi ma ba wanda yake da amsar da zai baka. So da yawa za ka ga mutum wato farkon rayuwarsa bai da kyau, Allah shi ya bar ma kansa sani, sai ka ga ƙarshen ya yi kyau. Sau da yawa za ka ga mutum farkon rayuwarsa yana da kyau, ƙarshe kaga sai kaga ya koma kan wani abu, ya mutu a kansa. To abinda kuma ake lura da shi, al'ibratu bil khawatim, da me ka cika ba da me ka fara ba. Shi yasa muke roƙon Allah subhanahu wata'ala cewa Allah ka sa mu kyakkyawan ƙarshe. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. Sana abu na uku, shiga kabari dole ne, za a yi maka tambaya, za ka amsa ko ba za ka amsa ba? Wannan shi ma ba wanda zai ba da amsa sai ya faru. Za a fita daga kabari, za a je gaban Allah, za a tsaya. Allah zai kalli mutanen duniya, zai dara ta gida biyu, zai ce: wamtazul yawma ayyuhal mujrimun, ku fita sahu daban ya ku mujrimai. To in an ce a fita, baka san wani sahu za ka tsaya ba, sahun mutanen kirki ko na mutanen banza, wannan ma ba shi da amsa sai ya faru. Sana abu na biyar, gidajen biyu ne, ko dai a ce mutum a yi wuta da shi, ko a ce a yi aljanna da shi. Wannan ma ba shi da amsa duka sai in ya faru. To dukka wannan yana da alaƙa da ran da za ka bar duniya, wace irin kyakkyawar cikawa kai ko wace irin mummunar cikawa kai. Shi yasa za ku ga Allah Maɗaukakin sarki ya ta faɗa a Ƙur'ani yana cewa: Faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur. In ka ga dama ka bi shi, in ka ga dama kada Allah ya sa ka bi shi. Ƙarshen tunda ya ce maka inna a'tarna lil-zalimina naran ahata bihim suradiquha, da haka ya riga ya yi tattalin wuta. To ba wuta ba kaɗai, hatta wajen ɗaukar rai nau'in mala'ikun da ya tattala guda biyu ne. Akwai wannazi'ati garka, sannan akwai wannashitati nashita. Idan kai ma Allah aikin da ya kamata, ran da mutuwar ta zo sai a turo maka wannashitati nashita. In kai ma Allah jara'a, ka nuna kai fitsararre ne, kai ka isa bayan kai ba kowa ba ne, kai ba isasshe ba ne. In kai la'akari da asalin abin da Allah ya halicce ka da shi, to ka jira tun daga ranar ɗaukar rai yana da wannan zi'ati garka. Kai daga jin kalman garka kuwa ka san ko ba kai karatu ba, ka san larabci ne da yake ɗauke da tashin hankali na cewa wannan zi'ati, amfani da kalmar naza'a sannan a biyo da garka a bayan shi. To shi yasa Allah ya gama magana kawai ya ce wa ɗan adam inna rabbaka labil mirsad. Allah subhanahu wata'ala yana madakatar da yana jiran kowa, kuma kowa Allah Maɗaukakin sarki daidai yake da shi ya masa sakamako da irin aikin da kai kai ma Allah a duniya. Da haka muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ka sami kyakkyawan ƙarshe. Abu na farko da ke sa duniyar mutum da lahirarsa ta lalace shine ar-raddu ala Allah war rasul sallallahu alaihi wa sallama, mayar da martani ga Allah da manzon Allah da jayayya da hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Allah ya kira alƙur'anin da ya aiko annabi da shi ya ce masa nuru. Allah ya ce falladhina amanu bihi wa azzaruhu wa nasaruhu wattaba'un Nura allazi unzila ma'ahu. Sannan annabin da Allah ya aiko ya ce mana qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubin. Ya kira annabin ya ce masa haske, ya kira alƙur'anin ya ce masa haske, haske guda biyu. Duk lokacin da aka ce dare yayi, za ku ga mutane suna buƙatar hasken da za su rayu kafin gari ya waye. To yadda kaga duniya in an ce dare yayi tana buƙatar hasken da za ta haska kafin gari ya waye, to haka rayuwar ɗan adam yake da buƙatar yayi alaƙa da abin da Allah ya saukar na wahayi na Ƙur'ani da sunna. Shi yasa za mu ga a suratul Anfal ya ce mana ya ayyuhal ladina amanu atiullaha war rasula, ku bi Allah ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wala tawallaw anhu, kakku juyawa manzon Allah baya, wa antum tasma'una, alhalin kuna jin abin da manzon Allah yake karanta muku. Sai ya ce wala takunu kallazina qalu sami'na, kakku zama kamar waɗanda suka ce mun ji, amma wahum la yasma'una, kuma ba ji suke yi ba. Wayannan malamai suna ce musu diddani la yastami'ani, kishiya guda biyu ba za su haɗu ba. Lokaci ɗaya a ce maka kaji sannan baka ji ba, a ce maka dogo, a ce maka gajere, a ce maka siriri, a ce maka mai ƙiba, kishiyoyi ne guda biyu da ba za su iya haɗuwa ga mutum ɗaya ba lokaci ɗaya. Amma menene dalilin da yasa Allah ya ce kakku zama kamar waɗanda suka ce sami'ina, mun ji, amma wahum la yasma'un, kuma ba ji suke yi ba? Saboda ana buƙatar duk lokacin da muka ji maganganun Allah da maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, su mana tasiri wajen ɗauko su daga duniyar saurare zuwa ga duniyar aiki. In za a yi ta maimaita Allah ya ce, annabi ya ce, amma mutane yadda suke haka suke, babu abin da yake canzawa na rayuwarsu, to zai zamanto tsarin daidai yake da waɗanda suka ce sami'ina wa hum la yasma'un, sun ji amma ba su ji ba saboda jin ba shi da amfani. Shi yasa a gaba Allah sai ce inna sharrad dawabi inda Allahi as-summul bukum alladhina la yaqilu. Har ya ce walau alima Allahu fihim khairan la asma'ahum. Da ya gama sai ya sake kira ya ce ya ayyuhal ladina amanu stajibu lillahi, ku karɓa kiran Allah, walin rasul, sannan ku karɓa kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idza da'akum lima yuhyikum, idan Allah da annabi suka kira ku zuwa ga abin da zai raya ku. Ba kuma yadda za a samu kyakkyawar rayuwar da ba ta da alaka da littafin Allah da sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Jiya da daddare na ga wani documentary da DW suka yi da Hausa. Yanzu kun san cewa An fara ƙwallo yanzu tsirara yanzu. Jiya na ga documentary na DWTV, an fitar da team na ƙwallo a jiya, yanzu sun fara yin ƙwallo tsirara haihuwar uwarsu. To kun ga tunda an fara ƙwallo tsirara na maza, za a koma ƙwallo tsirara nawa? Na mata. To irin waɗannan mutanen da suka zama rayuwarsu, don ko dabba za ku ga galibinsu wajen tsiraicin da akuya da tunkiya, ai suna da bindin da suke ɗan sakin jilar ya ɗan kare musu wani abu. To wayannan mutanen dabbancinsu ya kai da dabbancin ya mafi dabbancin dabba. Jiya jiya dan da daddare na ga DWTV sun wannan documentary din, an fara yin ƙwallo tsirara jiya. Ni na ga team ɗin, an fitar da su na maza da nan ɓangaren ba mutum 12 ake sawa ba, nan ɓangaren ma 11, 11 ne ko, da nan ɓangaren mutum 11, da nan ɓangaren mutum 11. Ga kowanne daga cikin players ɗin an gama ana tattaunawa da shi, kowanne tsirara, sai dai su da suka ɗaɗɗako inda yake da tsirecin sun sa kyamara sun gane ba sa bari. Amma inda za ka koma asalin inda suka yi abin, tsirara aka ɗauko aka yi ƙwallon. To wannan yana nuna maka yadda musulmi suka lalace, suka samu ci baya a rayuwarsa. Mutumin da ya kai yana da dabbancin da yake iya fitowa ƙwallo tsirara, ka ajiye annabin da Allah ya ɗauko duk wata ɗabi'a mai kyau izuba masa, har daga ƙarshe wajen kawai Allah ya kalle shi ya ce masa wa innaka la'ala khuluqin azim, sai ka ajiye koyi da shi, sai ka je ka ɗauko wanda yana iya fitowa ya ƙwallo tsirara. Ai ka san ko dole ka samu matsala a rayuwarka, dole ko ba za ka zauna lafiya ba, dole ko ba za a ga yadda ake so ba. Kuma bari ku gani inda bala'in yake, ba an fara na maza ba, to sai an fito tukunna an fara team ɗin mata na ƙwallo tsirara. To daga nan ne kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye, sai dai yadda hali. To yin musu da raddi ga hukuncin Allah da hukuncin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wannan yana cikin abin da yake jawo mutum ya su'ul aqiba, kai mummunan ƙarshe, sannan ka rasa kwanciyar hankali a duniya, ballantana kuma ka samu kwanciyar hankali bayan da rayuwar ta riga ta ƙare, mutum ya koma zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Wannan gabar akwai abubuwa da yawa, shi yasa za mu ga Alƙur'ani yana ta janyo hankalinmu, yana cewa ma kana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Allah ya rantsuwa ya ce fala wa rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum. Duk duniya ba wanda yake da imani sai ya da ya ɗauki annabi ya ajiye shi. Duk abin da ya gudana na rikici tsakaninmu, wanda zai zo hukunci shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Sannan maganar annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam wajen darajarta da fifikonta da matsayinta, kaman annabin ne da wani wanda ba annabi ba. Yadda ka san duk wani mutum an ɗaga maka shi a doron ƙasa, aka ce maka da wannan mutumin da annabi wa ya fi daraja, ai kaga bai buƙatar amsa ko? Duk wanda za ka ɗauko ka kara shi da annabi, za ka ga daga ƙarshe shi ya raɓu da annabi ya samu daraja, ba annabi ba ne ya raɓu da shi ya samu daraja. To yadda yake wani ba ka ɗauko shi ka haɗa shi da annabi wajen daraja, haka ba ka ɗauko maganan kowane mutum a duniya ka kara ta da maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Daga ran da ka ɗauko maganar wani ka ce daidai take da ta annabi ko ta fi ta annabi, abin da kake faɗa wa duniya, wannan mutumin ko dai matsayinsu ɗaya da annabi ko ya fi annabi. Wannan shine lazumin abin da zai biyo baya na maganar mutum. Allah subhanahu wa ta'ala ya kiyaye mu. Abu na biyu da ke sa mutum duniyarsa da lahirarsa ta lalace shine akwai adamu ta'azimu sha'airillahi, rashin girmama duk wani abu da Allah maɗaukakin sarki ya ajiye shi a matsayin alama ta addini, a girmama shi. Sannan wa maharimillahi azza wa jal, da duk wani abu da yake da alfarma da daraja a gurin Allah, yayin da Allah zai ajiye shi a matsayin alama ce ta addinin shi, a girmama wannan abun, a mutunta shi. Sai aka waye gari mutane ba sa ganin girman wannan abun, ba sa mutunta wannan abun. To wannan ɗaya ne daga cikin dalilan da ke sa duniyar mutane ta lalace, lahirarsu kuma ta lalace. Shi yasa za mu ga da ya gama magana akan matsalan aikin hajji cewa zalik wa man yu'azzim sha'air Allah, sai ce fa innaha min taqwal qulub.
Wanda yake girmama duk wata alama ta addinin Allah, to wannan yana daga cikin abin da ke nuna wato zuciyarsa akwai tsoron Allah a cikinta. Sannan abu na uku yana daga ciki at-ta'anu wat tashkiku wal intiqasu min ashabin nabi sallallahu alaihi wasallama, suka da sa kokonto da tauye darajar ɗaliban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, su ne sahabban shi. Annabi ya bar duniya, addinin Musulunci bai wuce iya Jaziratul Arab ba. Din da kaga addini a duniya, wanda suka tashi suka ɗauki addini gabas, suka yi yamma, suka yi kudu, suka yi arewa, suka kai addinin, zaka ga wanda suka yi wannan hidiman wa'annan ɗaliban na manzon Allah ne sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa za mu ga Allah Maɗaukakin Sarki a tsarin shi da ya aiko Annabi Musa, ya ba shi Attaura. Attaura ba ta kai Alƙur'ani ba. Annabi Musa bai kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ba. Bayan kasancewarsa wa rasulan ila bani Isra'ila, shi kuma wannan annabin wa ma arsalnaka illa kafatan linnasi. Amma bayan Annabi Musa sai aka dinga turo annabawa, su za su ɗauki Attaura su dinga wa mutane bayani. Shi kuma annabi, babu wani annabi da zai ƙara zuwa bayan shi. Su wane ne za su tsaya makwafin wa'incan mutanen da za su ɗauki Attaura Annabi Musa su yaɗa ta? Su ne sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa za mu ga Shehu Abdullahi Gwandu yana faɗa, yana cewa rijalullahi ansarar rasuli huwa dirgamu thumma hubu shubulu. Da haka al-Imam Ibn al-Qayyim cikin Mimiyya sai yake faɗa, ya ce ulaika ashabun nabi wa hizbuhu, wayannan su ne ɗaliban annabi kuma su ne jama'arsa. Walaulahumu, ba dan su ba, ma kana fil ardi muslimun, da ba a ci gaba da samun musulmi a doron ƙasa ba bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya bar duniya. Da haka abin da Allah ya faɗa a Suratul Nur, bayan da ya faɗi cewa qul ati'ullah war rasul, ku bi Allah, ku bi manzon Allah, fa in tawallaw, in kuka juya baya, fa inna ma alaihi ma hummila, akwai abin da aka ɗorawa annabi ne ya isar da saƙon Allah kawai. Wa alaikum ma hummiltum, kuma akwai abin da aka ɗora muku na cewa lallai dole ku bi saƙon da annabi ya zo da shi daga wajen Allah. Sai ya ce wa in tuɗi'uhu tahtadu, in dai kuka bi wannan annabin to za ku shiryu. Duk wani mahaluki da ya ce maka ya san hanyar da za a bi a je a sadu da Allah lami lafiya bai biyo ta hannun manzon Allah ba, ƙarya yake. Shi yasa al-Imam Ibn al-Qayyim yake cewa nurun nubuwati misl nuri shamsi lil ayn al-basirati fattakhidhu dalila. Hasken da annabi ya zo da shi daga wajen Allah kaman hasken rana ne, amma ga idan da yake gani. Yace fa idan nubuwatu lam yanalka diya'uha fal aqlu la yahdika qattu sabila. Idan hasken da annabi ya zo da shi daga wajen Allah bai ishe ka ba, har abada hankalinka ba zai iya shiryar da kai ba. Shi yasa ya ce ya taliban darkal huda bil aqli duna naqli lan talqa li zaka dalila. Ya kai wanda kake neman shiriya ta hanyar hankali ba tare da jinginuwa da abin da annabi ya zo da shi daga wajen Allah ba, har abada lan talqa li zaka dalila. Shi yasa ya ce turqul huda masdudatun illa ala man amma hadha alwahyi wat tanzila. Duk wata hanya da zaka bi ka sadu ga Allah lami lafiya lau, to an rufe ta sai idan ka dawo ka bi ta hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Shi yasa Allah ya ce wa in tuti'uhu tahtadu. Sai ya ce wa ma alar rasul illa al balagul mubin. To alƙawarin da Allah ya fara yi a kansu ya fara gasgatuwa, cewa adallahu alladhina amanu minkum wa amilus salihati, na yi wanda suka yi imani suka yi aiki mai kyau, cewa la yastakhlifannahum fil ardi, wallahi sai na ba su shugabanci a bayan ƙasa, kamar stakhlafa alladhina min qablihim, kamar yadda na ba waɗanda suke gabanin su, wala yumakkinanna lahum dinahum alladhi irtada lahum, sai na tabbatar musu da addinin da na yadda da shi a duniya, shine addinin Musulunci. Wala yubaddilannahum min ba'di khawfihim amna, kuma sai na musanya musu bayan tsoron da suke ji da, sai sun dawo sun rayu cikin aminci. Kuma dukkan sahabban manzon Allah sai da suka ga wannan bayan rayuwar da suka fuskanta a Makka, sai da suka dawo suka yi rayuwa a Madina. Duk duniya ba sa jin tsoron kowa, kowa su ake jin tsoro. Shi yasa Allah sai ya ce musu to ya abuduna ni la yushrikuna bi shay'a wa man kafara ba'da dhalika fa ulaika humul fasiqun. Sannan Allah ya ce wa aqimus salata wa atuz zakata wa ati'ur rasula la'allakum turhamun.
To wannan al'ummar ba ta fara samun matsala ba sai lokacin da aka je aka kashe Sayyidina Usman a gida. To daga nan ne fitina ta shigo cikin addinin Musulunci, wanda har yau wannan fitinar tana da tasiri. Ɗalibi zai tafi jami'a karanta Islamic study, bai da background na karatun addini a gida, sai a shagaltar da shi da rikicin Sayyidina Ali da rikicin Muawiya. Daga ƙarshe, in ba sa'a ba, ko ya zama nasibi yana iya zagin Sayyidina Ali, ko ya zama rafidi ɗan Shi'a yana iya zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi kuma Sayyidina Muawiya dama ƙofa ce, da zaran ka samu shubhar da ka fara zagin shi, to zaka ga nan gaba sai ka kai kana iya zagin Abubakar da Umar da Nana Aisha. Da yawa mun ga wa'inda ta wannan ƙofar suka fara, kuma sai da ta kai su zuwa ga waccan babban kofan. Allah ya kiyaye. Yau zagin sahabban Annabi da zagin matan Annabi addini ne na wasu, kuma akwai shi a nan ƙasa. Ko wata 2 da ya wuce, akwai waɗan shi'an da muka yi debate da shi akan wannan, cewa matar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama na Aisha fajira ce, munafiqa ce, yar bid'a ce. Duk wanda ya ji tattaunawan ba ta da daɗi, amma mu taimakon da ce mana, aƙidun da ake ɓoyewa na mutanen nan, sai gashi ya fito yana faɗa. Ya faɗa akan platform ɗin, kowa yana kallon shi, duniya tana jin shi, yana faɗa, ya ce matar baban shi tafi matar manzon Allah. Kowa yana ji. Wannan tattaunawan tana nan, kusan awa 5 muka yi munazara da shi akan wannan matsalar. Da wannan masu irin wannan aƙidun suna nan a cikin ƙasar nan, kuma za ka ga system na duniya da ƙasar Farisa, wacce take Iran kenan yanzu, da abin da ya shafi Yahudu, da abin da ya shafi ainihin wato ƙasar Rum, da suna taimaka ma shi'anci a matsayin wato nasu mataki. Yanzu sun sanya shi wajen taimaka ma shi'anci a matakin ƙasashe. Da haka nan gaba duk wani aiki da Ahlus Sunna za su tashi su yi a Najeriya, za a iya sa masa alama ta cewa wannan aikin yana da alaƙa da terrorism, ta'addanci, a daidai lokacin da kuma ana iya ba shi a dama komai na addininsu suna yi, babu matsala. Wannan shine abin da ake samu a wasu ƙasashe na duniya. To zagin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ɗaya ne daga cikin dalilan da ke sa duniyar mutum da lahirar shi ta ainihin wato lalace. Sana abu na huɗu da ke sa duniya da lahira ta lalace, akwai alkhuruj ala jama'atil muslimina, wato yin tawaye, fita daga jama'ar musulmai. Akwai wanda Allah ya yi musu jarrabawa, za ku ga idan ana tafiya tiryan tiryan ta addini, to su so suke su kawo wani ra'ayi su saba da musulmi don a san su akan wannan ra'ayin kuma su shahara da shi. Wannan yana ciki. Sannan a ƙarƙashin wannan alkhuruj ala jama'atil muslimina wa ala ra'asihim wato shugabannin musulmi, za ku ga cewa duk wanda ya karanta littattafan aƙida, za ku ga suna ta janyo hankali wajen wato rashin yin tawaye da ɗaukar makami ga shugabannin musulmi. Idan an samu wani ya kalli shugaba da wanda ake shugabanta ya ce kafiri ne, to wannan aƙida ta khawarij ta shigo ciki, don su ne suke kafirta mutane da shugaban da wanda ake shugabanta su koma gefe su ce duk duniya ba wani musulmi sai su. Wannan su ne khawarij. Sannan akwai waɗanda ake ce musu qutta'ut tariq, wanda suke tara hanya su kwacewa mutane kaya, su kwacewa mutane dukiyarsu. A ƙa'ida ta addinin Musulunci, in an samu mai aƙidar da zai zo ya kalli duk al'ummar musulmi ya ce kafira ce, ya koma gefe, shi kaɗai ne musulmi, ko a samu wasu wanda za su dinga tara hanya su kashe mutane, su ƙwace dukiyarsu, su kashe su, wannan ba a kowace irin tattaunawa da su, kashe su ake a zauna lafiya. Da qutta'ut tariq da khawarij hukuncin su kisa ne a Musulunci. Amma idan an samu wani yama gwamnati tawaye, to wa'annan su ake kira bugatu. Ta yi yana neman wani abu a wajen gwamnati, ta bashi ba ta bashi ba, sai ya tada rikici. To wannan zaunawa ake da su a yi sulhu da su a matakin farko. Shine abin da Allah ya ce: fa in bagat ihdahuma faqatilul lati tabghi hatta tafi'a ila amrillah, fa in fa'at fa aslihu bainahuma bil adli wa aqsitu, inna Allaha yuhibbul muqsitin. Jiya wani dan uwa ya shigo daga ƙasar Kamaru nan, mun yi waya da shi, yana wani gari. Dukkan ƙasashen da ke zagaye yanzu da Najeriya, in kai ta nan akwai Benin, Akwai Ghana, ta nan akwai Nijar, akwai irin su Kamaru, akwai ina. Babu inda muka fi matsalan tsaro sama da Najeriya. Ya ce akwai hanyar da an fara zuwa, su ma an fara yin wannan kidnapping ɗin, a tare mutane, a kashi, a yawaye. Ya ce cikin kwanaki, ya ce wallahi yanzu aka ce an yi abu, kwana ɗaya, biyu, uku za a ba jami'an tsaro a ce wanda ya sai sun nemo shi, kuma wallahi sai sun nemo shi. Da na je gane abin da suka faɗa kenan, suka ce in dai aka kashe mutum, aka ɗauki kwanaki, ka gaba a ɗauki mataki ba, kawai mutanen gari sun yadda cewa abin da ya faru, gwamnati tana da interest akan abin da ya faru. Saboda haka abubuwa guda biyu, duk lokacin da mutane ba su da aminci a kansu, hanyar da za su bi babu tabbas, abincin da za su ci babu tabbas, akwai matsala a ciki. Da haka wa'annan wanda suke kashe mutane da sunan ƙutta'ut ɗari, da wanda za su zo su kaffara mutane su ce su su kaɗai ne musulmi, duk wanda ya ce wai yana da wani dialogue da zai yi da su, ba ta makansa lokaci yake. Ba wata hanya da za ka iya kawar da su sai dai ka ɗauki mataki na ƙarar da su kawai. Wannan musulunci haka ya riga ya kawo solution ɗin. Sannan abu na gaba a ƙarƙashin wannan, kullum mutane mun shagaltu da zagin shugabanni da kuma aibata su, amma mun kasa gane cewa mu kanmu muna da matsala. Yanzu cikin watan nan akwai mutane da na yi mu'amala da su, wani kawai saƙo fa zan bashi na kuɗi in ce ka je ka kai mu wani. Ka yana ganin ko shekaran jiya ya faru, wata tsohuwa ta zo gidanta inda take, ɗakin da take ya kasa zaunuwa, in ana ruwa a tsaye take kwana. Ta zo ta same mu cewa ta samu wani ɗaki da ƙyar ta samu ₦10,000, ta ce tana buƙatar cikon ₦10,000. Na tura yaro ya je confirming, sai na ɗauki ₦10,000 sai na bashi daidai, sai ya ba wata mata ya ce gashi, in ta zo a bata cikon ₦10,000 da za ta biya haya. Wacce sako kawai aka bata fa, sai da ta ɗauki ₦2,000 ta bata 8,000, ta ce gashi abin da aka bayar kenan. Haka fa muke ciki ba. Duk in kai mu'amala da mutum 10 cikin mu, wallahi sai kaga mutum takwas ba mutanen kirki ba ne. To shi yasa na ce muku ku daina yaudarar kanku. Sunnar Allah a doron ƙasa yanzu ba za ta bari mu samu shugabanni irin Umar dan Abdul Aziz ba, ko irin sai da namu auya, ballantana Abubakar da Umar. A wancan lokacin menene dalilin da yasa Annabi har ya bar duniya, ka bincika ka gani, shekara 10 da ya a Madina bai taɓa gina kurkuku ba? Ko ka taɓa jin an ce ga wata kurkuku da Annabi ya gina, in an yi laifi ya kai mutum ya ɗaure? Don me? Ya yi ƙoƙarin taskiyar mutane da alaƙanta su da Allah, wajen kowa ya zama mutumin kirkin da duk inda yake yana ƙoƙarin tsara abin da Allah ya ɗora masa ya tsare. Bayan da Annabi ya bar duniya, sai da na Abubakar, sai na Umar ya taɓa tura shi ya je wani gari ya alƙalanci shekara ɗaya. Idan ya zauna da safe haka yake tashi har yamma, ba a taɓa zuwa aka kawo mai ƙara ba. Ya dawo ya ce mai ba zai yi aikin ba. Ya ce ya zan saka aiki ka ce ba za ka yi ba? Ya ce ai mutanen da ka tura ni in je cikinsu ba su buƙatar wannan. Yau Juma'a, gobe Asabar, Lahadi, jibi ranar Mande, ka je nan kotun ka gani, za ka sha abun ban mamaki. Kaso 10 cikin kisa-kisan da za a kawo kotu, bakwai suna da alaƙa da harkar aure ne. Duk ka je za ka ji kwamatala. Wata matsalar in aka taho da ita ta rigima, billahi lazi ba kai da kake alƙalanci ba yanzu za ka ga wannan matsalar tana buƙatar sai an dawo da Maliku da Shafi'i da Abu Hanifa da Ahmad dan Hanbali su fatawa kafin a warware ta, saboda an yi riga an yamutsa abubuwan. To haka abubuwa suke tafiya. Shi yasa lokacin da na farkon suka kai makura wajen nagarta, sai Allah ya ɗauko wanda ya fi kowa nagartan cikinsu, shine Abubakar, sai ya ɗora musu. Da aka fara yin ƙasa, nagartan mutane ta fara raguwa. Wanda ya biyo bayansu shine wa? Umar. Nagartan Umar kuma bata kai nagartan Abubakar ba. Da aka ƙara yin gaba, wanda ya biyo baya shine Usman. Nagartar Usman bata kai ta Sayyidina Umar ba. Da aka ƙara yi, waye ya biyo baya na huɗu? Sayyidina Ali. Sayyidina Ali kuma in ka haɗa shi duka, wa'incan suna gaba da shi. Shi yasa a zamanin shi da aka samu wani matsala, wani ya zo yana ta mai kuka, yana cewa an samu matsala a zamanin ka wacce ba a samu a zamanin Abubakar da Umar ba. Sai na Ali ya ce masa abin da ya sa a zamanin Abubakar da Umar ba su samu irin wannan matsala ba, ya ce iri na su ne talakawan. Ya ce abin da ya sa yanzu ni kuma nake samun matsala, irin kuku ne talakawan, shi yasa ake samun matsala.
Da nagartan mutane ta ƙara raguwa, wanda ya zama khalifa na biyar shine Hassan. Hassan kuma bai kai Sayyidina Ali ba. Da nagartan mutane ta ƙara raguwa, wanda ya zo khalifa na shida shine Muawiya. Muawiya kuma bai kai Hassan ba. Da nagartan mutane ta ƙara yin ƙasa, suka saki Allah aka lalace, sai ya turo musu Yazid dan Muawiya. Wannan haka sunnan Allah subhanahu wata'ala take tafiya a doron ƙasa. Da haka maganin inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim tana nan. Zalika bi anna Allah lam yakun mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Kuma ina rantse muku da Allah, duk wani wanda ya ce muku ya san wata hanya da za a bulle daga halin da ake ciki, mutane ba su koma ga Allah ba, ku ce ni in ji ni ƙarya yake, ko ɗan wace mata ne. Wallahi hanyar kenan guda ɗaya, maganin kenan, amma yana da mugun wahalar sha. Duk wanda ya zo sai dai ya dabara, sai abin da zai ya tafi. Sai kana tsammanin kamar sauƙi za a samu, sai ka ga matsala ta ƙara ƙaruwa. Wanda kuka zaɓa kuna mai kyakkyawan zato, ku ta ganin laifinsa ne, shi ma ba laifinsa ba ne. Yanayin da aka samu kai ne da yadda mutane suka zama kullum ƙara sakin Allah subhanahu wa ta'ala suke yi, shi yasa haka za a yi ta samun matsala. Abu na biyar, hubbul jahi wa za'ama wal mal. Yana cikin abin da ke kawo lalacewar duniyar mutum da lahirarsa, san dukiya da kuma san ko matsayi ta kowane irin hali da san shugabanci. Idan mutum Allah ya jarrabe shi da son kuɗi da son shugabanci da son girma, to sai da hali wani akan wannan. Idan akwai abin da yake gaba da addini, to lalata shi zai yi, dan dai kawai sai bukatarsa ta cin masa. Wannan yana ciki. Sannan yana cikin abin da yake haifarwa da al'ummar musulmi matsala yanzu, neman kuɗi ta kowane hali. Yanzu ba magana ba ce ta wai alhalalu shine ma hallafi aidina, abin da ya faɗo hannunmu shi ake magana halal halal. Duk abin da bai faɗo hannunmu ba, to yanzu shine ainihin wato haram. Kuma dama ita ce cutar da Annabi ya ce in ta riga ta faru, hubbud duniya, santa ta kowane hali, ba dai laifi ba ne. Shi yasa Allah ya yarda dan adam in ya nemi duniya, amma ya sa mata ka'ida da sharaɗi da ka'idojin da ya kamata ya neme ta. Duk hanyar da zaka bi wajen neman wani abu na duniya ta zama hanya ce da za ta zama sababin ku saba da Allah, to kai ka haƙura da abin da kake nema, shine zaman lafiya. Annafsu tabaki ala duniya wa qad alimat anna salamata fiha tarku ma fiha. Wani lokaci dan adam zaka ga yana bakin ciki in ya rasa wani abu na duniya, kuma anna salamata fiha tarku ma fiha. Zaman lafiya tsakaninka da Allah, duk abin da ka san zai raba ka da Allah, to kai ka haƙura ka rabu da wannan abin, shine zaman ka lafiya a duniya. Kuma ku kalli yadda muke, wanda tsarin ya kai yau wanda yake da kuɗi a cikinmu shine yake da girma. Shi yasa kowa ya tashi yana neman kuɗi ta kowace hanya. Shi yasa Annabi ya faɗa, ya ce nan gaba za a samu ifadatul mali, kwararar kuɗi. Kuma wallahi tunda Annabi ya faɗa sai ya tabbata. Akwai lokacin da ba dai kowa yanzu ya tashi ba, kuɗi, manya kuɗi, ƙanana kuɗi, yara kuɗi. In ka je ka samu yara ƙanana suna wasa yanzu a ƙofar gida, in ka ce maka yaro shi kanan kira min wanci, sai ya je ya dawo. In ka ba shi ₦20, sai ya koma ya faɗa mata. In baka ba shi ko sisi ba, sai ya baka a tsaye. Haka ake. To nan gaba za ka fitar da zakka, ka je ka yi sallama, ka ba mutum, ka ce ga kuɗi, ce to ka ɗan bani lokaci zan yi tunani. Da dai jiya ne ka zo, ina ganin jiya ina da buƙata, amma dai yanzu kan gaskiya sai na duba. Kuma wallahi lokacin yana zuwa, tunda Annabi ya faɗa za a samu ifadatul mali, kwarara kuɗi. Sannan abu na shida akwai al-israru alal ma'asiya, wato dogewa akan zunubi. Dan adam yadda Allah ya yi shi, wannan duniya a tsarin ta bai yi ta ba dan wanda bai laifi ya zauna cikin ta, tun da ya yi ta. Amma masu laifi iri biyu ne, shi yasa ya kasa su, yace inna Allah yuhibbu tawwabina wa yuhibbul mutatahhirin. Wanda suke yin abu su saurin gane cewa abin da suka yi ba daidai ba ne, su koma su gyara alaƙar su da Allah. To wannan shine Bahaushe ma ya ce matar da take da na tuba ba za ta taɓa rasa miji ba. Da haka za mu ga cewa da ya ce wasari'u ila magfiratin min rabbikum wa jannatin arduha as-samawati wal ardu uiddat lil muttaqina alladhina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhimina al ghayza wal afina 'anil nasi wallahu yuhibbul muhsinin والذين إذا أنفقوا لم والكاظمين الغيظ والعافين عن الناس هل يجي والذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله. Kaga ya ce uiddat lil muttaqina.
Sannan ya ce walladina idza fa'alu fahishatan, in suka aikata wani alfasha. To ba aikata alfashan ba ne mafi muni, kai ka gane cewa kuskure kai, ka kasa komawa ka gyara tsakaninka da Allah ta hanyar tuba. Nan ne inda babban matsalar take. Shi yasa ya ce zakarullah, sai su tuna Allah, fastaghfaru li dhunubihim wa man yaghfiru dhunuba illa Allah. Shi yasa za mu ga Allah ya ce innal ladina taqaw idza massahum ta'ifun min ash-shaytani tadhakkaru fa idza hum mublisun. Haka mutum yayi a fa idza hum mubsirun, mutum yayi a banna ya tuna ya dawo ya gyara, to wannan abu ne wanda yake babban alheri. Da haka duk sanda ka fahimci ka fada cikin banna, to kai ƙoƙari kai sauri ka dawo ka gyara alaƙar tsakaninka da Allah. Dogewa akan laifi to hanya ce daga cikin hanyoyin da take kai mutum kuma zuwa ga kafirci. Daga sanda mutum ya saba da saban Allah, aka samu al-israr, dogewa akan laifin, dogewar da daga nan har ma in an yi magana laifin kana masa cewa ba laifi ba ne, ka dawo kana halatta laifin, to Allah ya kiyaye, mutum ya riga ya shiga matsala sai da hali. Sana abu na bakwai, akwai taswifit tauba, wato jinkirta tuban, wata akhiruha. Ana cewa wane abin da kake ba kyau, kana cewa ai kun san yanzu mu da sauran shekarunmu, mu da kuke gani ku ban mu lokacin mu ne, in lokaci yayi nan gaba ma tuba. Mutumin da idan ya kwanta yanzu ba shi da tabbas cewa zai tashi. Sana ana maka magana, duk yadda kake ganin kana da yarinta a jikinka, ka duba za ka ga a kowanne yake tsaranka, kowanne bai kai ka shekaru ba, amma mutuwa ta diddiƙo ta damame shi, ta yi gaba da shi. Yanzu ku kalli kwanan nan wani abu ya faru, wani ya je ya ɗauko wata, ya je direban tanka ne, Allah ya kiyaye, ya je ya ɗauko wata, ya zo ya kwana da ita. Ta ce ga magungunan da ya zo da suna na maganin mata. Ya sha maganin, ya zo ya fara amfani da ita. Ta ce kusan awa 1 a kan yana amfani da ita. Da ya gama sai ta ce, sai ya ce ta je ta ɗan nemo musu abin da za su ci. Ita ta fita, kafin ta je ta dawo, da ta je ta dawo ya mutu. Sanda ta zo ta taba shi, ta ɗauka kawai ko ya yi fakare ne bai sanya biya ta, sai ta kikkira mutane, a zo fa a tashi mutumin nan, billahi lazi ba zai ba sai ya biya ta. Bata san ya riga ya gangare lahira ba ne. Ita ce lahazar ƙarshe. Da haka dole ne mu yi ƙoƙari idan muna yin abubuwa masu kyau, mu yi ƙoƙari duk lokacin da muka faɗa, kar mutum ya ta at-taswifi at-taswifi, cewa na sannu da sannu zan tuba. Allah madaukakin sarki ya sa mu yi kyakkyawan ƙarshe. A nukutotsin ba su ƙare ba, nukutoti ne guda 12, amma an nuna cewa lokaci ya yi, za mu tsaya a nan. Abin da muka faɗa daidai, Allah ka ba mu lada, wanda kuma muka yi kuskure, Allah ka yafe mana. Allah ka gyara halinmu, Allah ka gyara halin shugabanninmu. Abin da muke na wanda ba daidai ba, Allah ka ba mu ikon gyarawa. Su ma abin da suke wanda ba daidai ba, Allah ka ba su ikon gyarawa. Wannan ƙasar tamu, Allah ka zaunan mana da ita lafiya. Abin da zai zama matsala, muna roƙon Allah ya nesanta mu daga gare shi. A ilimin Allah na gaibu, wanda suka zama matsala a ƙasar nan, suka hana ta zaman lafiya, in za su shiryu, Allah ka shiryar da su. In ba za su shiryu ba, Allah ka shagaltar da su da fitinar da al'umma za ta zauna lafiya. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.